Labarinmu na farko na cewa Allah ya yi ma Sheikh Malam Muhammad Ayyub rasuwa, ɗaya daga cikin limaman masallacin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An haifi shahararren malamin ne a ƙasar Saudiya a birnin Makka, inda ya karatunsa na firamare da kuma haddan Alƙur'ani mai girma a wannan gari. Kana daga bisani ya tafi garin Madina domin karatun sakandire a can. Bayan ya kammala sakandire ya shiga jami'an musulunci ta Madina, inda ya digirinsa na farko a kulliyatu shari'a, wato tsangayar koyon ilimin shari'a. Ya kuma yi digirinsa na biyu da digirin digirgir a wannan makaranta. Gama digirinsa na farko ke da wuya aka ɗauke shi aiki, inda aka ba shi aiki a ɓangaren kula da jarrabawa ɗalibai ta wannan makaranta. Bayan ya gama digirinsa na uku, wato digirin digirgir kenan, ya fara koyar da ɗalibai a takasusin da ya karanta ko kuma fannin da ya kware a kai. Shi da malamin ya karanta tafsiri ne da kuma ilmukan Alkur'ani da ake kira Quranic science a turance. Marigayin ya riƙe mukamai da dama, inda a cikin mukaman da ya riƙe shine ya yi jagorancin kwamitoci da yawa a makarantar da ya karatu kuma ya yi koyarwa tun jami'an musulunci ta Madina. Sannan kuma ya zama limamin masallacin manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tun daga shekara ta 1990 daidai, inda ya share shekaru da dama yana ba da sallah. Ya rasu yana ɗan kimanin shekaru 68. Allah ya ji kanshi da rahama. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da ke kuma da imani.